والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, shugaban wannan mazauni, alhafizi da sauran hafizai, babban aminu na Alhaji Aminu da sauran mahadarta, maza da mata, manya da yara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna gode wa Allah da ya azurta mu da rayuwa da lafiya, ya ƙara nuna mana irin wannan kwanaki da muke haɗuwa domin nuna wa Allah godiyarmu da ya ba mu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To yau ma kamar koyaushe a wannan farfajiya mai tarin albarka ta Sayyid Mukhtar Alhafizi, mun taru uwa, mun taru ne ba don komai ba sai don mu ƙara jaddada wa Allah godiya, mu ƙara jaddada farin cikinmu da Allah ya azurta mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ita godiya a cikin haƙƙin Allah, kamar yadda ya faɗa, wato la in shakartum li la azidannakum, idan kuka gode to zan ƙara muku. To shi ne muke haɗuwa, don muka haɗu sai mu tattauna a cikin rayuwa da sira da ɗabi'u da halaye da karamomi da mu'ujizozi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato lamarin manzon Allah wani lamari ne wanda ya fi ƙarfin hankali a wajen ƙiyasi. Hankali ba zai iya ƙiyasta yaya girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake ba. Tun kafin a halicci duniya da abin da yake cikinta, a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa haƙiƙa Allah ya rubuta ƙaddarorin halitta tun kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000. Kuma a wannan lokacin ma ya rubuta cewa Annabi Muhammadu shi ne shugaban halitta baki ɗaya. To ashe in muka yi la'akari da wannan hadisi, za mu gano cewa girman sayyidina Rasulullahi da martabarsa ana faɗanta kenan tun kafin a halicci duniya aljanna. Da Annabi ya faɗa ya ce Allah ya rubuta ƙaddarorin halitta. Inna Allah kataba maqadir al-khalqi qabla an yakhluqa samawati wal ardi bi 50,000 am. Kafin ya halicci sammai da ƙasai da shekara 50,000, Allah ya rubuta ƙaddarorin halitta. To a wannan lokacin ma ya rubuta cewa Annabi Muhammadu ne shugaba. Har aka zo alam ta wannan duniya, har aka zo, aka zo, aka zo, har yanzu ana ta faɗa, ba a faɗi komai ba, ba a gane komai ba, kuma ba za a faɗi komai ɗin ba, kuma ba za a gane ba a cikin sayyidina Rasulullah. Maulana Sahibul Faida yana cewa falaisa wa ta'dadu ayil Mustafa laysa nafi'an, falaisa ushara al-ushri ma fi sakhaif. Kirga darajoji da baiwa da.
Da kima da buwaya da mu'jiza ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda ya bugi irgawa ma ba wani amfani a cikin wannan, ba zai amfana ba, domin 1% babu a cikin littattafai. Idan shi ya faɗi haka, da duk abin da aka yi na ruwaitar hadisai na sirar manzon Allah, da duk abin da aka samu magabata sun dawwana na tarihi da girma da buwaya na Annabi Muhammadu, to har yanzu ba a faɗi 1% ba. Wanda kuma yake da tafakkuri mai kyau, to zai gane cewa lallai kan ba a faɗi komai ɗin ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi a cikin mu don ya zama mana sababin samun rahma da tsira. Ya sanya ya zama mana alƙibla, wato mu bi Annabi idan dai muna so mu haɗu da Allah lafiya. Ya sanya isma a cikin haƙƙin Annabi Muhammadu, shi kaɗai yake da ita. Shi sa a cikin wannan hadisi ko wannan magana ta Imam Malik, kamar yadda wasu malamai suka rawaita, Maulana Sahibul Faida ya yi baiti yana cewa lahu ismatun wal ghayr yukhti'u wa yakhti'u taratan wa tawran yusibu ma ladayhi yaqin. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai yake da isma, shi kaɗai zai daidai, shi kaɗai ne duk yadda ya yi daidaici bai taɓa yin ko nufin ko aikata ko umarni ko magana da ba daidai ɗin. Shi kaɗai yake da wannan. Wala ghayru, dukkanin wanda ba shi ba, ya huɗu taratan, wani lokacin yana kuskure, wa ɗauran yusibu, wani lokacin kuma ya dace, ma da gaibi ya ƙini, ba shi da tambar, in ji Sahibul Faida radiyallahu anhu. To yan uwa ne nake son in na zauna irin wannan majalisu irin kiran hankalinmu. Wato lamarin manzon Allah da girmansa ya fi ƙarfin kowane mutum ya ce bara ya tunjima cikin wannan kogi ya ce zai yi abu da kansa, sai ya zama kamar wanda ya zo zai shiga ya ga teku ne maliya ba tare da ya tambaya ba, nan ina ake bi, nan ina ne, ko an bi nan akwai manyan kifaye, nan yana da zurfi, kawai sai ce to ai ni ma na iya ruwa, bara in yi tsalle in tunjima, lallai kan zai iya cin karo da matsala. Me nake nufi shi ne duban magabata yaya suka yi a gaban manzon Allah. Ban yarda a ce za a yi tafiya kai tsaye bayan ba a san hanya ba. Misali, kai ne kake so ka tafi Lagos ko baka taɓa zuwa ba, me ya fi kamata? Ai ka nemi wanda ya je. Ko ba ya je ya dawo, ya je ya dawo, da ya je din ma ribar da ake so a ga wanda ya je Lagos ya samu, kaga ya samu
To, masha Allah.
Ko?
Na'am.
Ai haka za ka tafi.
Ƙwarai, ƙwarai.
To sai ka ce a kai kaɗai za ka tafi, akwai matsala.
Sosai.
Idan ana tafiya, direba zai ce nan ba a bi da daddare, ko kuma nan kaza ne, nan da asuba ake fitowa, nan nan. To haka in ka bi magabata waɗanda suka yi tafiya, tafiyarsu kuma ta bayyana a cikin sayyidina Rasulullahi, to babu inda za ta kai ka face gurin sayyidina Rasulullahi kuma lami lafiya.
Gaskiya.
Dukkanin abubuwa na Allah da suke kusa da Allah, to babu abin da ya kai Annabi girma da rahma, sannan kuma janabinsa babu wanda ya kai shi haɗari. Ba abin da ya kai Annabi rahma. Dan Allah ya ce wa ma arsalnaka Illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba ma face sai dan ka zama rahma ga talikai. Kenan idan an lallaba an girmama janabi.
Gaskiya.
Amma idan aka yi akasi, to wani haɗari ake faɗawa wanda shi kuma Allah baya uzuri a kansa.
La hawla wala.
Ina misali, ko a mafarki, idan kai mafarki annabi ya ja ka sallah, ai ya zama maka abin alfahari.
Ƙwarai sosai.
Ko da haka ba ne? Idan kai mafarki ka ci abinci da annabi, ko a mafarki ya zama maka abin alfahari, kuma ya zama maka isma.
Sosai. Ƙwarai.
Haka na a zahiri, in a mafarki ya zama maka abin alfahari, ina kuma ga a zahiri? To kaga akwai waɗanda sun ci abinci tare da annabi. Alhaji Aminu. Sun ci abinci tare da annabi, sun zauna da annabi, sun yi sallah a bayan annabi, sun je yaƙi tare da annabi, amma a yau suna wuta.
La hawla wala quwwata.
Wannan ne zai nuna maka girman haɗarin abin. Shi yasa na ce janabin annabi ya fi kowane janabi luɗufi da rahma, amma idan an kula da ka'ida. Sannan idan aka yi su'ul adabi, to ya fi kuma ko'ina haɗari. Abdullahi ɗan Salul, shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ne ya mishi sallah. Da Abdullahi ɗan Salul ya zo mutuwa, ɗansa Abdullahi, shi kuma Abdullahi ɗan Abdullahi shi mumini ne, shi kuma uban munafiki ne.
La hawla.
Shi wannan Abdullahi shi ne lokacin da baban shi ya ce, a kamar yadda aya ta kawo da in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'abdu min hal azallu. Shi ne da aka taho kan a shiga Madina, sai ɗan nasa ya sauri, sai je tsaya a ƙofa, sai cire a bakin hanya, sai cire takobi, ana ta wucewa can sai ga uban nasa ya taho. Ya ce to ka ce kai ne makaskanci, annabi ne maɗaukaki, in baka ka shiga Madina da wuyanka, in kake faɗa kuma zan sare kanka yanzu.
La ilaha. La ilaha.
Abdullahi, ni babanka ne. Ce ƙwarai, na san kai babana ne, amma dole sai ka ce annabi Muhammadu shi ne maɗaukaki, kai ne makaskanci, wallahi za ka shiga da wuyanka. Ya ce to shi kenan, na ji, ni ne makaskanci, annabi ne maɗaukaki. Ya ce to ka sa ma ruwanka lafiya. To wannan Abdullahi sai ya zo gurin annabi ya ce ya Rasulullahi, ka san mahaifina ya yi ɓarna, ya yi ta'asa a cikin wannan tafiya, ga kuma lokacin sa yayi. Ya Rasulullahi, idan ba kai masa addu'a ba, na san Allah ƙona shi zai. Allah sarki. Annabi sai ya tashi. Shi fa ɗansa ne nan, shi ya gudu da mutum 300 a yaƙin Uhud, sai mutum 900. Ya buɗe musu kunne, ya karya al'amari, ya yi wasu abubuwan da yawa, amma da ike annabin rahama ne, bai dubi wannan ba. Da aka kawo masa kukan ya je ya masa addu'a don ya sami rufi, sai ya tashi. Lokacin suna tare da Sayyidina Umar. Sai na Umar ya ce ni ba abin in riƙe annabi ba, ba zai riƙu ba. Ya ce sai in tashi in shiga gaban annabi haka, ina cewa ya ma'aikin Allah, shi ne yin kaza ba, yin kaza ba, yin kaza ba. Annabi bai kula shi ba, kawai yana tafiya. Ya ce in na ga za mu haɗu sai in ƙara kaucewa, in ƙara zagawa gaba. Annabi bai kuma sai na Umar ba har aka je gurin shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Ɗansa ya mutu, aka masa sutura, manzon Allah ya masa janaza. Kana ji?
Na'am.
Annabi ya masa janaza, wato duk abin da kai wa Allah, annabi ya tsaya akan gawarka ya yi addu'a, wannan abin an gama. Wannan ma ni ina ga shi ne dalilin da yasa annabi yakan ce da farko farkon nan idan an kawo gawa ana bin ta bashi, in aka ce wani ɗaya zai ce sallu ala akhin lakum, wallahi ne maka sallah ai shikenan, wallahi ko kuɗin wakaci shikenan. Sai annabi ya ce sallu ala akhin lakum kafin a saukar da annabi auladul mu'minina min anfusihim. Da aka saukar da annabi auladul mu'minina min anfusihim sai ya ce to na yantar da ruwan ku ko to bashin ku yanzu na kai ne. Man taraka malan fa li ahlihi wa man taraka daynan fa ilayya wa alayya. Wanda ya mutu ya bar dukiya a bar wa iyalinsa, wanda ya mutu ya bar bashi fa ilayya wa alayya. To ai an sanya mu mu zama kamar bayi ƙarƙashin manzon Allah. Wilaya ko to tamu gaba ɗaya tana hannun annabi. Ma'ana kenan idan da za a jera mu duka a tara mu, to mu ɗin ba mu kai darajar nafsin annabi Muhammad. To annabi da yi wa ɗan sallu sallah ko mu a nan mafi ƙarancin abin da za a ce in an tsaya akan gawa Allah ya mata gafara ko Allah ma gafirhu warhamhu, shi ne mafi karanci. Ko to na tabbata annabi zai faɗi abin da ya fi haka. Kafin in kai ne inda nake so mu je, sharaɗin mu da annabi shine walau annahum in zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Duk abin da muka yi in ji Allah, da za walau annahum in zalamu anfusahum, da dai cewa su za su zalunci kansu, ma'ana su aikata zunubi, ja'uka in suka zo maka ya rasulullahi, fastaghfirullah suka nemi gafara Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, manzon Allah kuma ya nema musu gafara, to la wajadullah tawwabar rahima, za su sami Allah mai karɓar tuban su mai jin kansu. Wannan shine sharadin flat ko? Sai ga annabi ya yi wa ɗan saboda sallah, amma Allah ya ce ban gafarta masa ba. Wannan abin duk sanda mai tafakkuri a cikin sa yana gigita ne. Ya gani sallah, ya ji yaƙi, ya zauna da annabi, ya yi magana da annabi, kai ba ma wannan ba, shi ne mai wa annabi haddai kirari. In ya zo zai hau mimbari shi ne mai cewa kai ne kaza, gaishe ka kaza na juma'a. Har da aka dawo daga wurin juma'a da ta zo ya tanye na Umar ya ce ina da baki, ina da baki. Shi ne mai yi wa annabi ne haddai. Ku kalli abin, kaga in aka ce ga wani ne wa annabi kirari, ka kalli silar mu yanzu in aka ce ga wani ne wa annabi kirari, ai kaga an gama. To a shi ba wannan kaɗai ake nema ba, akwai abin na zuci ko babu? Kafin da san annabi, kafin da ganin girman annabi, wallahi in babu yadda sallar ɗan salulu ba ta amfane shi ba, ta wanda ya wannan ma ba za ta amfane shi ba. Allah kiyashe mu. Allah sai ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Ko ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara. Idan za ka nema musu gafara sau 70, Allah lan abadan ba zai gafarta musu ba. Ɗan uwa, babu abin tafakkuri a cikin wannan, babu abin jin tsoro da izina a ciki. Ga dai shimfiɗar da mai mana sharaɗin da mun zo gaban annabi da ƙone an gama ko? To kuma sharaɗin annabi ya maka sallah nan ma an gama. To gashi wata ruwaya ma ta ce annabi ya cire kuma sanafinsa ya sa an lulluɓe shi, nan ma ya kamata a ce an gama. To amma ga wani da a haɗa wannan Karatun da yake cikin wannan al'amari, ɗan uwa, ba ƙarami ba ne, ba ƙaramar bulala ba ce da ya kamata wallahi mu shiga hankalin mu taitaye mu akan lamarin manzon Allah. Allah ya ce wallahi ba zan gafarta musu ba. Ni ina ƙarawa da ba dan baka isa ba, ko sai dai sun taɓa min kai.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Sai wani umarni ya ƙara fitowa daga yanzu: wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi. Kada saki, kakka ƙara yi wa wani a cikin su sallah, kakka ƙara tsayawa kan kabarin su, domin cewa su sun kafirce wa Allah ne da manzansa. Bayan nan, a cikin wannan hadisi ko wannan topic da muka tattauna, ni koyaushe wannan abin yana isata, sai in ga ashe ba iya zuwa maulidin ba ne ba, ko ba iya begen ba ne ba ke,
Na'am. Na'am. Na'am.
ba iya na yi kirarin ba ke, tunda in kirari ne ai ga ɗan sauri da ne, ko kaga ya haɗa da kamar har da begen a ciki, ya haɗa da har zuwa maulidin, ya haɗa da har komai.
Ƙwarai. Komai ma. Amma haƙƙo.
Amma rai tana haɗintar annabi, ba ta ganin girmansa, ba ta fifita sansa ba. Allah ya kori duka aiki ya saka a wuta. Ya ce ma innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. Wallahi, wallahi alaihi alim, wannan abin idan akwai abin da ya fi.
Na'am.